Shi Ibn al-Qayyim mai Ilamul Muwaqqi'in ɗin, akwai littafin sa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, a littafi na 4, namba na 170, yayi magana akan shan rubutu, cewa daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina akwai wanda suke ganin halascinsa. Amma gabanin mu amsa, sai mu duba wani irin rubutu. Ni dai asali na yi zaman tsangaya, na yi karatun tsangaya, kuma ba ɓoye-ɓoye, gaskiya a da ina da kundi, ina kuma ba da bara. In ana son karɓan bara, ana zuwa wurina. Babu lakanin da ba ni da shi, wallahi wallahi babu. Duk tsangayar mu ana son bara, ana sanan lakanin addu'a, sai a zo, saboda na fi kowa kusanci da malam. Ni kadai ne a duk tsangayar mu nake shiga cikin ɗakin kwanan malam. In banda iyalansa, babu wanda ke shiga ɗakinsa sai ni. To yana tsananin ƙaunata a ran mu ina so daka ni so daka in an gama karatu sai in bi shi ɗaki, sai ya ce, "To, ina kundin ka? Ɗauko." Sai in ɗauko, sai a baje na malam, sai ya ɗauko ya ce, "Wannan lakanin iya da muhimmanci," sai a bana ɓoye. Wani ma sai ya ce, "In ba a ba da abun sadaka ba, kar ka bayar." To in na zo na ɓoye kayana, so duk mai buƙata sai ya je ya yi dako, ran Talata ko Juma'a ya samu kuɗin, ya zo, sai ka kawo sadaka, sai mu baka lakani. Kuma lakanin kar ka ba wa kowa, ni kadai ne source ɗin. To ba cikin taimakon Allah, bayan an kammala zaman tsangai, aka zo aka shiga karatun sunna, kuma sai aka rusa komai. Muka ce duk shan rubutu ma gaba ɗayansu haramun ne. Saboda me? Saboda shine matakin farko na karatu. So daga baya kuma ana fada da bincike, sai a gane ashe akwai wanda yake zama haramun, akwai wanda ba haka ba. Da a tsangaya sai a baka lakanin kashe mutum, sai a ce summun bukumun umyum, sai a buɗe sadun ɗin nan, bukumun, mimun ɗin sai a buɗe shi, umyun, wannan mimun na tsakiyar sai a buɗe, sai a sa sunan mutum, sai a rubuta akan allon ƙarfe, sai a ɗora akan wuta, za a kashe shi. To kaga wannan haramun ne. A ɗauko ayoyi a ce fa jama'a nahum jam'a, maganin me? Maganin kasuwa. A tara maka jama'a, kai gaji wai kiyama da ta kasuwa. Mu ce la haula maganin baki, sani ƙuri uka falatansa maganin fahami. To akwai rubutun ma da za ka ga wani abu yadda ka san gidan dara ake, kaman tebul ake a yi shi a cikin can a rubuta kaza, can a sa kaza. Duk dai mun har yanzu dai ina tuna su. Allah dai ya yafe mana duka. Irin waɗannan wanda suke ba su da wani alaƙa na nassi, a magana mafi inganci ba sa halatta. Amma rubutu an samu maganganu kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah, banda shi ma akwai dan uwan Sheikh bin Baz rahimahullah, a cikin littafin sa na Fatawa Muhammad Ibrahim Alu Sheikh, mujalladi na farko, namba na 94, yana ce an samu sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun rubuta Qur'ani a matsayin magani sun sha, sun kuma ba da fatawa. Ibn Abbas radiyallahu anhu, kai matar da take ciwon naƙuda, haihuwa yana wahalar da ita, yasa aka rubuta mata ayoyin Qur'ani, aka wanke mata, aka bata ta sha. Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah, ɗalibin Ibn Abbas ne, kuma iya cikin manya-manyan malaman Qur'ani, ya rubuta Qur'ani ya ba wa marasa lafiya sun sha. Abu Qilaba ya rubuta Qur'ani ya bayar. So da wannan aka ce an samu sahabbai da tabi'ai sun aikata rubuta Qur'ani da sha. Shi yasa malamai suka ce ya halatta a tofa Qur'anin ko a ruwa a ba wa yaro in yana da matsala ta jinno ko abin da ya kama da wannan, ko a rubuta a wanke a sha, da sahabbai suka yi, amma da sharadi aka ce Qur'ani. Suna kuma gina fatawar a ayar da Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara, Suratul Isra aya ta 82 kenan, zai zama 82, na'am. So ala ayi halin, kaga Qur'ani an ce magani ne. So a ka'ida idan sahabi abu, matuƙar bai ci karo da Qur'ani ba ko bai ci karo da sunna da manzon Allah ya karantar kai tsaye ba, to aikin sahabi hujja ne. A inda bai zama hujja shine sai inda ya ci karo da nassin da ya fi shi ƙarfi, kamar a ce fiyayyen halitta ya ce. Amma in ba haka ba, kaulin sahabi yana ka matsayin marfu hukuman, ya zama matsayinsa yana iya zama hadisi.